Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta cancanci yabawa, duba da irin yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa yanzu haka fa sai dai ƙasar Nijar ta taimaka wa ƙasar Najeriya akan al'amura da dama, domin a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar za mu iya cewa ta fi samun ci gaba akan ƙasar Najeriya. A halin yanzu wani gagarumin al'amari yake shirin faruwa tsakanin ƙasar ta Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda fatan da muke a yanzu haka shine Allah ya ci gaba da kawo ɗauki a dangane da al'amuran ƙasashenmu gaba ɗaya. Amma a yanzu haka abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji al'amuran da suke wakana a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka, domin mai sauraro ka san cewa tabbas a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana matuƙar jinjinawa a ƙasar Najeriya akan al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar ba za ta yadda ta ƙare haɗe kai da ƙasar Najeriya ba sakamakon irin abubuwan da suka faru a tsakani. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka muddin ci gaba kake nema, to tabbas ba za ka sako ƙasar Najeriya a kan ƙasar Nijar ba, domin kuwa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fi ƙasar Najeriya samun ci gaba a irin hasashen da ake yi, kuma mutane da yawa sun tabbatar da haka. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa muddin kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, tabbas na san cewa a yanzu haka za ka tabbatar da irin maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan yadda wasu da yawa suke tofa albarkacin bakinsu akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka, wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Ga cikakkun labaran ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Na kuke masoyana, dan Allah ku min share da bidiyon nan, saboda wani abun kunya ne ya faru a ƙasar Najeriya. Tir alwajarin naka ya lalace. Wai yanzu ƙasar Nijar ita ce za ta karɓar mana faɗa da wannan la'anannan ba Yahudan ba Wahabiyan, wannan Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika da yake so ya kawo hari. Wai yanzu ƙasar Nijar ita ce take cewa ba makamin da suka isa su harbo da zai wuce sararin samaniyar ƙasar Nijar har ya iso Najeriya ba tare da sun tare shi ba. Kai, alwadarin da ka lalace. Abun kunya ya tattara ya tare ya dankare a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Alwadarin da ka lalace. Tsakani da Allah an yi abun kunya. Wai ƙasar da muke taimakawa yanzu ita take taimaka mana wajen kare mu daga wannan ibtila'in, mu kuma a bar ka. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kuma da sharin abun kunya.
Alhamdulillah, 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 wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan al'amari akwai ban mamaki cikin shi. Abin da ya ban mamaki a ƙasa ta Najeriya baya ƙarewa. Iko sai Allah. Yaro, in baka san daka ba, in ji Hausawa, in baka san turmi ba jira daka. Kai kana tutiya kana faɗan wai ƙasarka da take taimaka ma ƙasar Nijar. Wai yanzu a ce ƙasar Nijar ne za ta taso ta ce wai za ta kama ma Najeriya yaƙi. Wai har ƙasar Nijar ta ce A bar su su harbo duk makamin da zai bi ta samanta za ta kaɗe shi. Wai mamaki kake yi. So na farko dai bari ma ba sai duk na ambato abubuwan da kace ba. Shin wane taimako ne ƙasar ka wadda take ma ƙasar Nijar? Sai ka faɗa a da ɗin ma wane taimako ne wadda ƙasar ka take ma ƙasar Nijar ɗin, gaya mana. In dai ka ji wannan bidiyon na ƙalubalance ka, sai ka faɗa wane taimako ne wanda ƙasar ka take ma ƙasar Nijar. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka je ka tambayi kakanninka in Allah ya sa suna da rayuwa. In ba sa da rayuwa, in akwai dattijo a anguwarka, ka je ka taimaki, ka je ka tambaye shi. In babu, to ka nemi masu adalci daga cikin malaman inda kake ko mahukunta inda kake, ka je ka yi musu tambaya. Shin ƙasar Nijar ta sha baiwa Najeriya gudunmawa wanda yake wannan gudunmawar ba don da Allah ya sa ƙasar Nijar ta yi tsaye tsayin daka ta baiwa Najeriya gudunmawa kuma ta taimaki Najeriya akan wannan, da yanzu Najeriya nan da kake gani wallahi da ba ka. Da yanzu ka ce wallahi Najeriya a watsa take kamar yadda kake ganin Afghanistan, wallahi kar ka yi musu. Baka san Nijar ba ne, ka je ka tambaya ka ji. Mutanen nan su ne wa'anda suka taimake mu a lokacin yaƙin Biyafara wanda ya so ya haɗe arewacin Najeriya. Mutanen nan na farko shugaban ƙasarsu Kunce ne ko wane ne a lokacin, shi ne wanda duk rumbun kai ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka ma, kamun mu je magana ta France, sai da ta gargaɗe su akan su goya ma Biyafara baya ta yanayin yadda za a samu tsaki a murƙushe mu. Sun ka ce a'a, an keke musu barazana su kansu sun ka kiya. Sun ka ce sai dai a haɗa su da Najeriya a kashe su domin 'yan uwa ne. Sun ce Najeriya da su uwa ɗaya uba ɗaya. Suka ce wallahi ba za su taɓa yadda su cuci al'umma arewacin Najeriya ba, ba za su ci amanar su ba. Musulmi ne 'yan uwansu, ba za su taimaka ma arna ba don a kashe mutanen Najeriya. Sun ka tashi duk wani abin da ake buƙata na makami suke bamu, duk wani abin da ake buƙata na gudunmawa suke bamu a wannan lokacin, babu abin da ba su yi mana ba. Kai wannan yaƙin ma don ba mu so ma saboda dalilan tsaro ne ma wasu maganganun ma ba ma so ma faɗa a kai. Duk abin da ake buƙata ba abin da mutanen nan ba su ɗauka sun bamu ba. Shanaye garke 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 wanda suka taimake mu da su, wanda gadar da wannan gadar wannan ta abin nan wannan sitar ɗin menene wannan Lakwaja abin nan, yanayin yadda aka sa bama-bamai a gurin aka jibge su a ƙasa aka ɗaɗɗana su aka kora shanayen da Nijar ta bamu. Bama-bamai sun ka dinga tashi, sannan sojojinmu suka samu hanyar da sun ka tsallaka, Allah ya taimake suka ci galabar wannan yaƙi. To wannan yaƙi an ci ƙarfin ne, an ci galaba 100% wallahi da taimakon Nijar. Wanda yake ba dan da sun ka taimaka mana ba, wannan cin wannan yaƙin da samun nasara akan shi zai yi wahala. Da yanzu Najeriya na araba take. In baka sani ba, wannan magana da nake gaya maka, je ka tambayi dattijai in kuna da su. Kamar yadda nace ka je ka tambayi su. Saboda haka wa'annan mutanen wallahi sun wuce yadda kake zato. In kai yanzu kai dan bana bakwai ne, misali ina nufin in kai dan shekara 30 ne ko kai kaya shekara 27 ko 40 ko kuma 35, baka ma san abin da ke faruwa ba ne. In kana riƙe wa'annan mutane a matsayin yan uwa ka riƙe, in ba ka riƙewa ka bari, ka je ka riƙe su mutanen kuɗin su zama yan uwanka. Kuma wannan karon da kake magana a kai, mutanen nan an ka sake yunƙurowa aka ce za a cutar da arewacin Najeriya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a yanzu haka, wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, kuma Allah ya ɗaukaka mana ƙasashenmu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka ƙasar Najeriya ta fi ƙasar Nijar samun ci gaba.
Amma kuma mai sauraro, ka san cewa al'amuran da suke faruwa ya kamata a ce a tsaya a duba, domin a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda ta cancanta a ce an ba ta lambar yabo a kan irin abubuwan da take gudanarwa na yau da kullum. Wanda mai sauraro, ka san cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka yana da burin ya ga cewa wannan ƙasa ta samu ci gaba, haka zalika kuma wannan ƙasa ta Nijar ta samu wasu al'amura waɗanda za su tabbatar da cewa ci gabanta sahihi ne kuma ingantacce ne. Wanda a koda yaushe, mai sauraro, mu da muke 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Nijar ɗin ma gaba ɗaya, burin da muke a koda yaushe shine Allah ya tabbatar mana da alkhairi a tsakaninmu, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba. Domin mai sauraro, ka san cewa ci gaba shine babban al'amari, haka zalika kuma ci gaba shine zai tabbatar da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen namu suna da matuƙar amfani. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba, kuma Allah ya taimaka a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, wacce shawara za ka bayar akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya? Domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya abubuwa ne wanda ya kamata a ce, mai sauraro, mutane da yawa su fito su tofa albarkacin bakinsu domin a samu sulhu a tsakani. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya, me za ka iya cewa akan yadda ka saurari waɗannan rahotanni? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar akan irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka? Domin mutane da yawa sun fito suna irin ba da shawarwari wanda suke gani ya kamata a ce a ɗauka domin samun ci gaban ƙasashenmu gaba ɗaya. Muna fata Allah ya ci gaba da taimaka mana, amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.